Ƙungiyar Jakadun Zaman Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, UN Peace Ambassadors Foundation, ta gudanar da taron ƙasa da ƙasa da kuma bikin rantsar da shugabannin ƙungiyar a ƙasar Ghana.
Shi ne farko mun gode ma Ubangijinmu kamar yau mu yi wanga taro. Ina gan six last 2 years muke batun United Nations Peace Ambassador Foundation. Mu late Kofi Annan, mai marigayi da muka san yau ba shi duniya, shine wanda ya kawo wanga kugiya. To shi zama kaman Professor Kingsley shi mai ce no, tun da ya fito Africa ya kamata ya make sure a samu headquarters na daga Ghana. Isa yau ya kamata mu zo inaugurate, mu yi conference ko ya gane kugiyan. Shi ne abin da ya kawo mu ne batun peace. Kuma ba mu yi peace kawai muna zamane, ya kamata mu duba development yadda zai yi mutane youth mu.
An gudanar da taron ne ƙarƙashin taken inganta zaman lafiya, haɗin kai da ci gaba mai ɗorewa a Afirka da sauran ƙasashen duniya.
Sustainable peace is achieved, as my earlier brother said, not merely by ending violence, but by addressing root causes of conflict, fostering understanding, and creating an inclusive system that allows societies to thrive without conflict in their communities.
A wajen taron ne aka naɗa magajiyar Wangarawan Greater Accra, Hajiya Maryam Abubakar Kenza, a matsayin National President ta United Nations Peace Ambassadors Foundation.
To, abin da nake ce ma al'ummar musulmai ne ba, kowanda aka ba matsayi ya hankuri daraja matsayin shi, ya girmama. Saboda in kika daraja matsayi ko ka daraja matsayin ka, shi Allah ya kai ka inda baka samani ba. Amma in an sa ka shugaban abu, kaka duba ke amfani da zaka ci sauran su saura baya, kaka yi wannan tunani. In kai tunani ma duniya, kowa ya ci amfani, kai ma ka ci amfani. Amma ka ce ka yi tunani ma kanka, ka ci yau, gobe baka ci. Yasa advice da nake ba kowa kenan, Allah aje mu duka lafiya, kowa yi aikin shi tsakanin shi da Allah.
Wannan matsayin shine ya bata damar rantsar da waɗanda suka cancanta zuwa ga matakin ambassadors.
Za mu duba zangonninmu, waɗansu ababa da bai kamata ba, ababen da yan gabanmu masu sun zo sun yi ba. Muna roƙon Allah, Allah ya taimaka muna mu yi yamboyi. Kuma peace muke so. Yau mu duka guda ne. Eh, mu duka guda ne. Kuma especially yaranmu yan drugs. Muna roƙon Allah domin muna cikin, muna so mu duba su duka su bar wannan shaye-shaye nan. Mu duba wanda ke so a taimaka mishi, she a taimaka mishi.
So matasan nan age mate na cikin Zongo community, na san na yanzu ma masu duka motivation su san kamar irin wannan ababe ba manya kadai ko sarakai ke iya su join wanga foundation ba. Kai ka join foundation ga ko kowane shekara na kake, kuma ka san kamar ka join da ka tanye humanitarian ni da matasan da ke tashi cikin Zongo community. Ni da best I can do is be a motivation, but na san insha Allah in the near future when I'm on my feet and I can do better, I'll help with humanitarian aid and everything.
Babban sakataren ƙungiyar, Ambassador Sarki Suleimana Mandi, ya ce ci gaba mai ɗorewa, haɗin kai da zaman lafiya shine burin ƙungiyar.
Muka duba arewanmu, akwai fadace-fadace da ke tashiwa. Isa wanga kugi yana so mu kawo sarakunan on board. Sarakunan nan su ne waɗanda suke kasa da suke duba muna a zangonai mu. Muka ce zangonai ba kaman zangon mu kawai bane, na annan duka na ciki. Isa wanga kugiya annan na cikin, sarakunan musulmai na ciki. Muna da kasa kamar yadda na faɗi, muna da four plot of land, that is 1 acre, daga Ga South Municipality da muke so mu build institute na wuri. Na biyu, mu yi partnership da Gender Ministry, mu yi partnership da Tourism Ministry, mu yi partnership da Interior, saboda waɗanga mutanen ga za su taimake mu. Kuma yanzu haka na magana daga rep of National Peace Council suna nan. To waɗanga duka suna ciki, muna so mu yi aiki da su saboda yadda za a yi mu ma mu shiga kasa sa grassroots, mu kawo kowa together saboda mu samu peace kuma zangonai mu ci gaba. Kuma gaskiya da ya zama kamar mu musulmai muka kawo abin, muna so manyanmu da ke zangonai mu a yi hankuri mu duba sha'ani shaye-shaye da yaranmu da ba su da aiki suka kusa da mu. Mu ma mun yi ƙoƙari, muna da investors.
Muna da NGOs, international NGOs da za mu yi mu kawo saboda rawan yadda za mu yi life skill training da yadda za mu yi mu sa matasa mu gaba.
Taron ya samu halartar manya ta fannin tsaro, addini, gargajiya, kasuwanci da dai sauransu. Maryam Muhammad Bawa, MMB Hausa.